أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيب إله العالمين أبو القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج واجعلنا من أنصاره وأعوانه يا كريم. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu kallon mu masu albarka, barkanku da sake kasancewa da mu dai a cikin wannan shiri da muke ɗauke muku da shi a wannan lokaci, wato shiri mai taken Free Zakzaky. To yau ma dai dan uwanku Shafi'u Haruna Sigau nake tare da ku a cikin wannan shiri, wanda insha Allahu za mu kawo muku abubuwa da suka faru musamman a ƙasarmu Najeriya a rana irin ta yau, wato rana kenan wanda aka sani duk shekara dama a daidai irin wannan lokaci ana gudanar da taro kuma da muzahara na juyayin Ashura, wato muzahara da ake yi na lumana. To insha Allahu kamar yadda aka sani dai, yau ma dai muna tare da manyan baki insha Allahu da za su ziyarce mu a wannan fili, wanda insha Allahu za mu tattauna da Malam Abbara daga Gombe, sannan kuma akwai Malam Ahmad Yashi, sannan akwai Malam Sidi Munir shi ma daga Sokoto, sannan akwai Malam Yaqub daga Katsina kenan. To insha Allahu waɗannan muna sa rai da waɗannan manyan malaman namu insha Allahu za mu tattauna da su domin mu ji abubuwan da suka faru a waɗannan wurare ko a Najeriya ɗin da kuma halin da ake ciki. To masu kallon mu, kamar dai yadda kuka sani, shi batun al'amari na muzahara, wanda musamman wannan muzahara ta shafi ta Ashura, wata aba ce da ake gudanarwa a wurare da dama, ko mu ce a faɗin duniya baki ɗaya, kamar yadda bayani ya gabata jiya. Idan muka duba muka ɗauka tun daga abin da ya shafi Amurka, Faransa, Ingila da irin su Azerbaijan, su Pakistan da sauransu, da mamunan Najeriya, kamar yadda jagoran harkar musulunci Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah ya ka assasa tun shekarun baya, wanda kuma abu ne da ya zamto ya ɗau shekaru ana yi. To bana ma dai cikin ikon Allah, kamar yadda 'yan uwa suka saba gabatarwa cikin nutsuwa da kuma tsari, wanda kuma dama mun sani muzahara ce ta lumana da ake gudanarwa domin sanar da duniya abin da ya faru da zuriyar manzon tsira, manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam a daidai irin wannan lokaci, wanda tun bayan hijira da shekara 61 kenan aka yi na kisan gilla na kashe zuriyar manzon Allah, wanda yake jagorantar su kuma al-Imam al-Hussein, wanda jika ne jini tsoka kuma na manzon tsira manzon rahama. To kuma abin takaici shine dai ko ina akan yi wannan tarurruka a kammala lafiya, wanda so tari ma idan muka duba ƙasashen duniya za mu ga su ma'ana hatta ta ɓangaren hukuma su suke ƙoƙarin baiwa mutane kariya domin sanin mutuncin 'yan ƙasansu da abin da ya kama da haka. Amma dai mu abin takaici, duk shekara idan za a yi a ƙasashenmu, ko mu ce a ƙasan musamman Najeriya, ma'ana akan sami matsaloli wanda kuma ta ɓangaren hukumar ne sukan yi ƙoƙarin su afka ma 'yan uwa har da tiya gas da abin da ya kama da haka, har da harsashe masu rai ma. To bana ma dai sun yi wannan ƙoƙari din na ganin sun hana wannan haske na ma'ana sanar da al'umma din da ake ƙoƙarin yi su hana, wanda har ya kai ga sun harba tiya gas, sun kuma harba harsashai masu rai ma, wanda sun harbi mutane da dama, sun shahadatar da 'yan uwa da dama a wurare kuma mabambanta, sannan kuma sun jikkata mutane da daman gaske, sannan wasu ma sun kama su, ba mu san ina suka kai mana 'yan uwa ba. To akan wannan dai insha Allah akwai rahoto da dan uwa Malam Sidu, Malam Saifullahi M Kabir kenan da ya haɗa mana wannan rahoton. To insha Allah zan so masu kallo ku taru da ni da ku baki ɗaya mu je domin sauraron wannan rahoto da ma'ana Malam Saifullahi M Kabir kenan ya zamto ya haɗa mana, sai ku biyo mu.
A Ranar Talata, 10 ga watan Satumba 2019, wacce ta daidai da 10 ga watan Almuharram shekara ta 1441 bayan hijira. Al'ummar musulmi, musamman mabiya mazhaban Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam, a dukkan faɗin duniya suna gabatar da tarukan juyayin Ashura don taya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi jajen zagayowan irin ranar da aka kashe jikansa Imam Husaini alaihi salam a filin Karbala. Kimanin shekaru 25 kenan harkar musulunci a Najeriya na gabatar da taruka da muzaharorin Ashura a kowace shekara, tun ana gudanarwa a Zaria kaɗai, har aka wayi gari a shekarun baya abin ya bunƙasa ta yadda ya zama ana gudanar da muzaharan Ashura a birane da ƙauyuka aƙalla 50 a faɗin Najeriya a kowace shekara. A bana an samu waƙi'o'i a garuruwa daban-daban wanda ya yi sababin jikkatan gomomin 'yan uwa tare da shahadan mutane 12 masu juyayin na Ashura, biyo bayan umarnin da shugaban rundunar 'yan sanda na ƙasa Muhammad Adamu ya yi ga dukkan rundunar 'yan sanda a kansu dirarwa 'yan uwa musulmin a duk sanda suka fito don gabatar da juyayin Ashura a duk faɗin ƙasar. A wata takardar manema labarai da shugaban ɓangaren 'yan jarida na harkar musulunci Malam Ibrahim Musa ya saka wa hannu a ranar Talata 10 ga watan Satumban 2019, ya bayyana cewa mutane aƙalla 12 ne jami'an tsaron 'yan sandan suka kashe a ranar Ashuran wannan shekaran a jihohi guda biyar da suka hada da Kaduna, Sokoto, Katsina, Bauchi da Gombe. Takardar ta bayyana cewa akalla mutane uku aka tabbatar da 'yan sanda sun kashe su a yayin da suka jikkata mutane 10 a garin Kaduna, a daidai lokacin da dubunnan 'yan uwa musulmi maza da mata suka fito a safiyar ranar Talata don gabatar da juyayin waƙi'an Karbala. Takardar ta kuma bayyana cewa 'yan sanda sun kuma buɗe wuta a kan masu juyayin na Ashura a garin Bauchi, inda suka kashe mutum uku tare da jikkata da dama. Haka ma a garin Azare ke jihar ta Bauchi, 'yan sanda sun kashe mutane biyu. A garin Gombe ma jami'an na 'yan sanda sun buɗe wuta akan masu muzaharan Ashura, inda suka kashe mutane uku tare da jikkata da dama, a yayin da 'yan sanda a garin Illela da Gwaranyo duk a jihar Sokoto suka kashe mutum ɗaiɗai, sannan kuma suka kashe wani mutum ɗaya na daban a garin Malumfashi da ke jihar Katsina. A garin Katsina, 'yan sanda sun kai farmaki akan 'yan uwa musulmi a markas ɗinsu, inda suka yi ta harba musu tear gas da rayayyun harsasai, amma daga bisani jama'ar unguwar na Markas sun nuna rashin goyon bayansu ga mugun nufin na 'yan sanda, inda suka kora su suna cewa su je ga ɓarayin mutane mana in suna cigiyan abokan karawa na gaskiya ne. Baya ga waɗannan garuruwan, duk sauran garuruwa da suka haɗa da Jos, Kebbi, Minna, Lafiya, Gusau, Zaria, Kano, Jalingo, Yola, Damaturu, Haɗeja, Potiskum da ma babban birnin tarayyar Abuja, duk an gudanar da muzaharar ta Ashura an ƙare lafiya sakamakon rashin zuwan jami'an tsaro. Kimanin shekaru 1380 kenan da ake juyayin Ashura na kashe Imamu Hussaini alaihi salam a duniya, duk da yunƙurin maƙiya Ahlul Baiti na daƙilewa a tsawon tarihi. Anya kuwa gwamnatin Buhari za ta iya cika burin gwamnatin Saudiyya na shafa wannan juyayin a zukatan mabiya Ahlul Baiti da ke Najeriya?
To masu kallon mu, da fatan dai kuna tare da mu cikin wannan rahoto da Malam Saifullahi M Kabir yaka haɗa mana daga mana Nigeria. To kun dai ji irin abubuwan da suka faru a daidai wannan rana, wato rana da ake tunawa kuma ake juyayi na zagayowar daidai lokacin da ya zamto an shahadatar da jikan manzon Allah kuma tsoka na jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato al-Imam al-Hussein salamullahi alaihi, a daidai lokacin da ya kamata ya zamto su ta ɓangaren hukuma ɗin suna ba al'umma ɗin kariya a matsayinsu na 'yan ƙasa, wanda kowanne yana da wannan haƙƙi ɗin, kamar yadda mukan sha yin bayani na cewa ya gudanar da addininsa ya kamar yadda ya ka fahimta. To amma sai ya zamto abin mamaki shine a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Wasu ɓangaren akan iya barin su su gudanar da addinin su, amma abin mamaki sai ya zamto wasu idan suka zo wajen gudanar da abin da ya shafi abubuwa na addini, sai ya zamto an tsangwame su kuma an takura musu, wanda kuma abin takaicin har ya kai ga harba tiya gas wanda ya cutar da mutane dubunnai ko ɗarirrika ta wannan hanya ɗin. To kuma babban abin takaicin shine ma har ya kai ga kashe 'yan ƙasa, wanda kuma wannan abin mamaki ne musamman a irin wannan ƙasa tamu, a ce ta hanyar harsashi, ma'ana su jami'an tsaro da aikinsu shine su ba wa ɗan ƙasa kariya duk halin da yake ciki, su ga sun ba shi kariya kada wani abu ya kai gare shi, kada wani abu mummuna ya zamto ya same shi. Amma abin takaici a irin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, ƙasa mai ɗimbin tarihi, wanda kamar yadda muka yi bayani a baya ko jiya cewa wannan ƙasa tamu ta Najeriya, musamman a shekarun da suka gabata, mun sani ƙasa ce wanda hatta yanzu ma uwa ce a Afirka. Har wasu abubuwan idan suka taso a wasu ƙasashen ma akan yi ko takan yi ƙoƙari ya zamto ta shiga cikin al'amarin, kuma daga ƙarshe akan samu natija na ta iya sasantawa ko abin da ya kama da haka. Amma kuma sakamakon wannan yanayi da kuma wannan gwamnati, wanda kuma kamar yadda mai rahoton mu yaka haɗa mana cewa dama su hatta hukuma ɗin Saudiya ɗin sun fito sun faɗa ma al'umma ɗin cewa lallai aiki suka bayar domin ya zamto sun kawo ƙarshen wannan tafiya ɗin da kuma wannan motsi da ake yi na addini. Wanda kuma kamar yadda muke bayani a har kullum muke faɗa ma al'umma cewa wannan hadafi nasu wani hadafi ne wanda yake mai faɗin gaske. Hadafinsu ba wai kawai gamawa da shi'a ko abin da ya kama da haka ba, a'a, hadafinsu na da faɗi, shine su ga cewa sun gusar da addinin musulunci da duk wani abu da yake ko wani alami wanda dama suna da tarihi. Sun san wannan ƙasa tamu ta taɓa, ma'ana akwai addini ya taɓa yin iko a wannan ƙasa, kuma sun san tabbas tarihi na maimaita kansa cewa lallai akwai sa ran cewa insha Allahu addini zai zamto ya daɗa yin, ma'ana ya daɗa jagorantar wannan ƙasa tamu. To ta wannan dalilin ya zamto suna ta hadafinsu da ƙoƙarinsu shine su ga cewa sun gusar da wannan haske wanda Allah subhanahu wataala ya yi ƙoƙarin cewa sai ya cika shi. To insha Allah kamar yadda muka yi muku alƙawari, yanzu akwai Malam Abbare daga Gombe kenan, wanda insha Allah za mu so mu ji ta bakin su malam ɗin. Na'am, gafata malam, salamu alaikum. Na'am, salamu alaikum. To da alamu kamar dai babu sauti ɗin. Na'am, to gafata malam, muna yi muku barka da ƙarisowa wannan fili a kuma irin wannan lokaci. To sakamakon dai halin da ake ciki na wannan rana na muzaharori da aka gabatar na Ashura a wurare da dama, ko mu ce a faɗin duniyan ma baki ɗaya. To kuma kamar yadda muka sani, shi ma jagoran harkar musulunci ya asasa a wannan ƙasa tamu tsawon shekaru. To mun san cewa bana ma an gabatar a irin wannan rana, to kuma sai labarai suke shigo mana na irin abubuwan da suka faru a wasu wurare, daga cikin wuraren kuma har da Gombe. To shi sa muke so ya zamto malam kun yi mana ƙarin bayani, ko masu kallon mu za su so a yi ƙarin bayani dangane da abin da ya faru a nan wajen ku. Na'am.
Aka sani kuma aka saba, a ranar 10 ga Almuharram,
Na'am.
dukkan masoya iyalan gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi
wa sallam. Na'am.
Waɗanda suke tausayawa ga abin da ya faru da iyalan gidan manzon Allah a ranar 10 ga watan Almuharram, shekara ta 61 bayan hijira, na kisan Imam Husaini alaihi salam sauran iyalan gidan manzon Allah,
Na'am. Na'am. Sallallahu
sukan fito ko ina su nuna alhini da kuma juyayi da damuwa da abin da ya faru.
Sosai kuwa.
Sannan su isar da saƙonni na darussa. To mu ma kamar hakan nan aka shiga safu a nan Gombe, almajiran Allama Said Ibrahim Zakzaky aka fito.
Na'am. Hafizahullah. Na'am.
Aka ainihin wato hau safin muzahara kamar yadda aka saba cikin tsari da nizami.
Na'am.
Da waɗanda suke kula da kowane gefe ba tare da an yi wa waɗansu mutane ko wani abu musgunawa ko ɓarna ba.
Na'am.
Hatta titin da yake guda ɗaya ne kamar walden kenan, ba express ba, to akan bar hanya inda masu tafiye-tafiye suke wucewa, suna da haƙƙinsu na tafiya akan hanya, kuma muna da haƙƙinmu.
Wannan haka yake.
Har aka je aka hau express aka ci gaba da tafiya.
Na'am.
Zanto muzahara ce ta lumana, ana kuma raba takardu na manufan fitanmu.
Gaskiya ne.
Har aka je wajen rufewa a bakin sabuwar kasuwa ta Gombe.
Na'am.
To a nan fa ana cikin ainihin wato kenan a jiran ƙarisowan jama'a su ƙariso a zo a haɗu, sannan su yi jawabin rufewa.
Rufewa, na'am.
Sai ga jami'an tsaro motoci da yawan gaske kamar sun fito yaƙin ƙasa da ƙasa.
Subhanallah.
Daga zuwansu kuma ba tare da wani tantama ba, kawai sai suka fara watsa tear gas.
Subhanallah.
Wato wannan hayaki mai sa hawaye.
Na'am.
Suka raunata, suka jikkata mutane, sannan suka fara harba harsashi mai rai.
Subhanallah.
To a taƙaice dai an samu shahidai mutum uku.
Na'am.
Sannan kuma an samu masu raunuka da daman gaske, sun kama yan uwa da yawa sun je sun tsare.
Na'am.
Wa'insu ma da raunukan su suka tafi da su hakan nan.
Na'am.
To wannan shine dai halin da muke ciki yanzu a Gombe.
Na'am. Na'am, to gafata malam, kaman labarin da suke shigo mana zuwa yanzu cewa akwai labarin cewa sun killace, sun zagaye gidanku haka. To wani hali yanzu ake ciki na wannan yanayi din?
Na, to lalle wannan gaskiya ne, sun je da nake kwana.
Na'am.
Na markazin yan uwa, dama da gidan da kuma markaz din suna tare hakan nan kusa da.
Na'am.
To su a su ina gida, don haka kafin a tada muzaharan sun je gidan da masu shi biyar.
Na'am.
Akan in na zo fitowa sai su kama, kamar da suke ta faɗa cewa a kama jagororin wato al'umma da
Na'am. Na'am.
To har ma muka ce musu ai to jagoran mu ɗaya ne, mu duka mu mabiya ne.
Gaskiya ne.
Kuma babu abin da za a yi wa gaskiya a yi nasara kanta.
Wannan haka yake.
Daga duk barnan da za su yi sai dai su yi, kuma tarihi ya tabbatar da abin da suka yi na barna, kuma gaskiya ita ce mai tabbata.
Wannan haka yake sosai kuwa.
To don haka sai zama to sun zo gidan sun yi ta jira.
Na'am.
Can sai suka ji an tada muzahara ana tafiya.
Wannan haka yake.
Sai suka yi tunanin cewa ko an bani shawara ne kar in fito gidan.
Na'am.
To shine sai da aka je suka je suka yi barnan da suka yi a wajen rufe muzahara, sai suka sake dawowa gida.
Na'am.
To suka zo suka shiga harbi fa sosai.
Na'am.
Da harsashi mai rai suna harbi yan uwa sauran.
Na'am.
Ne ake gaya mini, sai na ce to yan uwa duka su watse su bar gidan.
Na'am.
A watse gaba ɗaya, kowa ya bar gidan, a bar musu bangayen ginin, tunda ina a wajen rufe muzahara ba su iya ma dawowa gida ba saboda suna sanye da hijabai, kuma ba daman su biyo titi su dawo.
Na'am. Na'am.
To shine sai aka bar musu wannan gidan.
Na'am. To gafata malam, na'am, zuwa yanzu suna nan markas ɗin koko har yanzu ba su bar wajen ba ko sun bar wajen?
Sun ɓaɓɓalle ƙofofin gidan, sun yi sashe-sashe.
Na'am.
Sannan a babura na jama'a a ƙofar gidan da suke kena duk sun kwashe.
Subhanallah.
To sannan da yamman nan bakin magariba suka tattara suka tafi.
Na'am.
Eh, wannan shine halin da ake ciki.
To, masha Allah. To gafata malam, idan muka dubi wannan ita muzahara, za mu ga wani al'amari ne da ana gudanarwa a dukkanin faɗin duniya baki ɗaya. Amma me ya sanya sai a irin ƙasa tamu ta Najeriya, ƙasa mai albarka, amma ya zamto suna kuma musamman ma matsalan da ake samu ta ɓangaren hukuma ne suke afka ma 'yan uwa? Me yake jawo wannan yanayi ɗin, ko menene hadafinsu ga harka ɗin?
Na'am. To lallai dai ni iya fahimta na wannan rashin kishi ne na ainihin shugabannin ƙasar Najeriya.
Na'am.
Ba su da kishin ƙasansu, ba su da kishin al'ummarsu.
Wannan haka yake.
Kuma ba su da ma kunya gaskiya.
Gaskiya ne.
Don wani abu ko kunya mutum zai bari.
Sosai kuwa.
Amma wa'annan mutane lokacin da suka auka mana a tsarin 2015 a Gyallesu Zaria, sun kashe ƴan uwa a majiran malam da ya san mutum 1000.
Na'am. Na'am.
Sannan an raunata mutane da yawa, an kuma kama sama da 400 an tsare.
Na'am.
An harbi shi malam ɗin kansa, an je an tsare shi, an harbi ƴaƴansa uku an kashe su.
Sosai kuwa.
Yarsa ba ɗaya an ƙona ta da rai a cikin ɗaki.
Subhanallah. Subhanallah.
Amma su gwamnatin ƙasar nan sai suka ce, shugabanni suka ce wai sun yi ne saboda an tare hanya.
Subhanallah.
Sai daga baya gashi nan ɗan Salman Wato Yariman Saudiya ya fito ba wani kunya ba wani komai yana alfahari. Yace shi ne yasa aka jira akan yan Shi'a a Najeriya don ya rage tasirin Iran a Afirka.
Sosai ma kuwa, sosai ma kuwa.
Amma waɗannan shugabannin ba su koma suka ce abin da ya faɗa ba daidai ba ne.
Gaskiya ne.
Wannan ya nuna kenan daga waje ne ake sa su wannan bakin aiki. Amerika ce da Isra'ila take aiki akan Najeriya.
Sosai kuwa.
Tana son ta riƙa kwashe mana arziki. Amma ta Malam Zakzaki ba zai yi shiru ba, yana ambata abin da ake mana na zalunci da barna.
Wannan haka yake.
Don haka ake jira kanmu domin a ga an ga bayan mu, sannan a shiga gaba da satan da ake yi.
Sosai kuwa.
Shugabannin ƙasar nan ba su da kishin al'umma. In ba ka ba, abin da muke fita mu yi ba da bambanci da in hakimi ko sarkin yanka ya fito yana kilisa akan doki ranar sallah.
Gaskiya. Sosai kuwa, wannan haka yake.
Ya zaga abinsa babu komai. To mu me yasa in mun fita mun zaga ba tare da wuka ko adda ko sanda ko dukan wani ko komai, me yasa mu za a jira kanmu?
Gaskiya ne.
Suna karɓan kwangila ne daga ƙasashen waje don su biya wa iyayen gidansu buƙata, amma wannan bukatan ba za ta amfane su da komai ba tun a nan duniya.
Insha Allah, insha Allah. Na'am, insha Allah. To malam, muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya sakayya da alkhairi.
Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi.
To, masha Allah.
Alwilaya TV, Allah ta'ala ya taimaka muku ya kasance tare da ku.
To, ilahi amin. Ilahi amin. To muna godiya sosai.
Allah ya yi muku damuwoyin ku, Allah kuma ya kawo shi gaba mai ƙarfin gaske a tare da wannan talabijin mai albarka.
To ilahi amin. To muna godiya sosai. Muna godiya sosai da fatan Allah ta'ala ya saka ya da alkhairi. To masu kallo, kun dai ji tattaunawa namu yanda ta gabata da Malam Abbara kenan da Gombe, kuma lalle ya yi mana cikakken bayanin abin da ya faru a nan Gombe din da kuma halin da ake ciki. To kuma kamar yadda ya kai bayani, wannan abin tambaya ne na cewa me ya sanya dukkanin bangarori a ita wannan ƙasa tamu ana gudanar da tarurruka makamantan irin wannan taro da 'yan uwa suke gabatarwa, to amma akan yi a tashi lami lafiya, amma kuma sai su mabiya jagoran harkar musulunci ko wannan tafiya din, duk lokacin da suka zo, ita hukuma din takan yi ƙoƙari ta afka musu, ba ma wai ta ba su kariya ba, a'a, takan afka musu ne ta jima wasu rauni, ta kashe wasu ma da abin da ya kama da haka. Wanda kuma kamar yadda muka kawo wannan, lalle wani abin takaici ne, musamman a irin wannan ƙasa tamu da duniya take kallanta a matsayin ƙasa wanda take da ci gaba kuma take ɗauke da al'umma masu ɗimbin yawan gaske, sannan kuma ƙasa wanda take mai arziki. To kamar yadda dai malam ya bayani, su makiya a har kullum dama su suke haɗa waɗannan abubuwa ko suke tsatsara waɗannan abubuwa. To insha Allah akwai Malam Ahmad Yashi, shi ma gashi ya zo kan layi. Na'am, salamu alaikum. Na'am, to gafarta malam, barkanku da ƙarasuwa, muna yi muku barka da ƙarasuwa wannan fili. To masha Allah. To malam, za mu so dangane da abin da ya faru kuma ta ɓangaren Bauchi ya zamto an yi wa masu kallon mu bayani.
Na ce ma da shi.
Na'am.
Kawai.
To kaman abin nan ɗin da network ɗin akwai matsaloli haka. To insha Allah. To masu kallo dai muna ƙara ba da haƙuri sakamakon matsaloli da ake samu wajen kira ɗin haka, wanda ana ɗan yawan samun irin waɗannan matsaloli. To kamar yadda na ka ɗauko bayani dai cewa so tari a ita wannan ƙasa tamu mai albarka, kowane ɓangare sukan yi ƙoƙarin gudanar da irin waɗannan tarurruka ɗin, wanda mun sani hatta su waɗanda suke tsangwaman 'yan uwa ɗin ko suke ƙoƙarin takurawa 'yan uwa ɗin ko har abin ya kai ga kisa ɗin. To insha Allah, na'am, gafata malam, barkanku da ƙarasowa. Na'am, to gafata malam, idan kuna jin mu dai za mu so ya zamto an ma masu kallon mu cikakken bayani dangane da abin da ya faru ta ɓangaren ku nan Bauchi kenan.
Ok, to ni bari in dan sa ta hands free haka.
Na'am, to bismillah.
Ya fi wani karatu.
To masha Allah. To insha Allah masu kallon mu dai muna dai ƙara ba da haƙuri, insha Allah su wanda suke kula da al'amari insha Allah za su ci gaba da neman gafarta malam ɗin, idan an same shi insha Allah za su haɗa mu da shi. To kamar yadda muke bayani dai cewa wannan wani, to insha Allah Malam Ahmad ɗin ya dawo. Na'am, salamu alaikum. Eh malam, ku ci gaba da bayani haka idan kun ji tambayan tamu.
Nan karɓi wayan nan ne.
Na'am.
Ok. Na mena?
Eh, gafata malam, kuna jin mu ko?
Eh, muna ji yanzu.
To masha Allah, to dama muna bayanin cewa masu kallo za su so su ji an mana cikakken bayani dangane da abin da ya faru a ɓangaren ku kenan nan Bauchi din.
Eh.
Na'am. To. Na'am. To gafata malam na tare da mu kuwa?
Na'am, na'am. Ya dan sake kira din haka mu ji.
Na'am. Gafata malam na tare da mu kuwa? To ana dai ta fama da matsaloli masu kallon mu, da fatan dai za a yi mana afuwa na matsalolin da ake ta samu wajen kira din. To insha Allahu dai muna ƙara ba da haƙuri. To kamar yadda muke bayani cewa dai ita musamman wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda kuma ita uwa ce a Afirka, kuma ta zamto abin koyi a shekarun baya da suka gabata, amma sai zamto abin takaici zuwan wannan hukuma ɗin sai zamto abubuwan sun sauya ta yadda wannan ƙasa tamu ta koma wani yanayi daban, ta yadda babu batun tsaro, babu magani, ba hanya, ba ilimi da sauransu. To abubuwan da ya gaskiya abin takaici ne, musamman kamar yadda muka yi bayani a ce ita irin wannan ƙasa tamu mai ɗimbin tarihi, wanda ƙasa ce wanda mun sani cewa a shekarun baya da suka gabata hatta addini ya yi iko a wannan ƙasa tamu. To amma sai zamto a halin da muke ciki su makiya ɗin sun sawo wannan ƙasa tamu a gaba ta ƙoƙarin ganin sai sun ga bayan wannan ƙasa. Kamar yadda muka sani dai akwai su ma'abota wannan addini na musulunci, wanda kuma kowane ɓangare kamar yadda muka yi bayani suna da abubuwa activities da suke gudanarwa a yau da gobe. To amma kuma abin takaici shine din sai su ɓangaren 'yan uwa na harkar musulunci a Najeriya din, wanda yake jagorancin su kuma Sayyid Ibrahim El-Zakzaky hafizahullah, sai zamto sai ta ɓangaren su ake samun ma'ana afka musu, ko ita hukuma din takan yi ƙoƙarin afka musu.
Ashura ta bana ta lumana ce. Amma dai ba taɓa yin wata muzahara wanda ba ta lumana ba.
Gaskiya ne.
Kuma gaskiyar magana, muzahara a addinin nan to kusan kana iya cewa ɗaɗɗaya ibadun da babu abin da ya shafi muzahara haka a cikin su misali.
Na'am.
Mutane sun san yadda ake aikin haji. Za ga ana tafiya ne ana ambaton wasu kalmomi, ko in za a je masallacin idi za ga ana tafiya ne ana ambaton wasu kalmomi, haka in za a dawo maka zalika.
Wannan haka yake.
Maulidi ne, duk babu abin da yake bai yi kama da abin da ake ce ma muzahara ba. Ba mu san abin da ya sa shi na Ashura ko wanda ya shafi munasabobi na yan Shi'a ya zama wato wani abu barazana a wurin su ba misali.
Na'am.
Saboda haka fitowar bana fitowa ce irin wanda aka saba duk shekara, amma sai gashi tun ma jama'a ba su ma fito aka fara muzaharan gadan-gadan ba, suka tari yan matasan da suke gaba suka yi ta harbi har ya zama na kira samu shaida a ciki.
Na'am. Na'am, to gafata malam, idan muka duba za mu ga ita wannan muzahara ta Ashura ko wannan taro na Ashura wani taro ne wanda ba yau aka fara ba kuma ba a Najeriya aka fara ba. Amma me yasa ya zamto sai a irin wannan yanayi ko a ƙasar mu ta Najeriya kuma sai a kan 'yan harkar musulunci ma wannan matsalolin ke faruwa ta ɓangaren hukuma?
Haka. To, abin da muke fahimta shine ita dai gwamnati tana da sha'awa ne akan ta yi mana wani abu kawai, shikenan.
To fa.
Ba wai batun don abin da ake yi ne ya saba ma wata ka'ida ba, abin da ake bai saba ma ka'idan addini ba, bai kuma saba ma ka'idan dokar kasa ba.
Na'am.
Kuma abin da suke fakewa da shi cewa wai ai gwamnati ta haramta wannan harka ta Shi'a ne.
Na'am.
To sai mu ce to wannan sai dai su gaya ma mutanen da suka wawaitar musu da hankali ko suka rena musu hankali misali.
Gaskiya ne.
A iya sanin mu, a je ma misali a je akan wannan batun da suke yi din. Ya a kotu dai suka ce ita ta yi magana haramcin nan. To wannan kotun da suka ce ta yi magana haramci, wannan kotu ko muka kai kara na kalubalanta haramtawan da suka yi. To kaga bisa ka'ida na shari'a da hankali da sai su jira sakamakon kalubalantar su da aka yi ko?
sai an yi hukunci na ƙarshe Sosai kuwa.
Idan kotu ta tabbatar musu da cewa ya lallai wannan karan da suka shigar ko zargin da suka yi ko tuhuman da suka yi haka ne abin da bisa ka'ida ko bisa shari'a na abin da dokokin kasa, lallai wayannan mutane yan kaza ne. To kaga sa ne sai su fara aiwatar da hukuncin yan kaza ɗin nan ko hukuncin kaza akan yan kaza ɗin nan.
Gaskiya ne.
Amma babu ɗayan biyu. Saboda haka mu abin da muke gani ba batun wai ana yin abin da ya saba ba ne ba, a'a, su dai suna da dalilin da yasa suke yin abin da suke yi.
Na'am.
An gane ai.
Na'am.
Kuma in ba manta ba, ai shekaru kamar 2 da suka gabata shi Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya ai ya fito ya fayyace komai.
Sosai kuwa.
Ya ce abin da ake yi ma 'yan Shi'a Najeriya su suka ɗauki nauyin yin haka. Har ma ya ambaci sunan malam sosai, yake cewa su suka sa a kashe Zakzaki.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Saboda wasu su karya tasirin ƙasar Iran a Najeriya. Idan suna da siyasa tsakanin Iran da Najeriya, sai kuma wannan ya shafi abu da wata al'umma wani wuri.
Lallai kam.
Su fito su gaya ma duniya cewa siyasa suke yi, kuma sun yi amfani da wannan dama sun ba da kwangila wa shugabannin Najeriya su kashe 'ya'yan ƙasar su, shikenan kawai, amma babu maganar cewa wai ana yin wani abu wanda ya saba ma ka'ida.
Gaskiya ne, na'am. To gafata malam, ta ɓangaren ku wane irin kira za ku yi ga su hukuma din ta ɓangare guda, sannan kuma ga su 'yan uwa da wannan abubuwa ke faruwa ko ake auka musu, wane irin kira za ku yi ga ɓangare biyu?
Na'am. Haka ne, magana ce kwara ɗaya.
Na'am.
Cewa mu fa mu ma 'yan ƙasa ne kamar yadda kowa yake ɗan ƙasa.
Gaskiya ne.
Sa'annan kuma ƙasar nan tana da dokoki. Dokokin nan kuma sun ba da dama ma kowa ya yi addinin da yake so ya yi. A wannan ƙasa idan mutum yau ya ɗauki kyankyaso ya ce so ya bauta masa, ba dokan da za ta kalubalance shi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
Babu kotun da za a kai shi a ji a ce ya yi abin da ba daidai ba.
Sosai kuwa.
To me zai sa sai mu ne kullum ake mana abin da ake mana? An gane abin da muke kira ga hukumomin ƙasar da shine su ji da matsalolin da ke gamsu, ga rashin tsaro ya addabi ƙasa.
Na'am. Sosai kuwa.
Abin nan sace mutane ya addabi ƙasa. Su yi ƙoƙarin magance wannan, ba su bi mutanen da ba su da makami suna kashe su ba.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Zan ci wani abu da jiya da nake sauraron labarai haka ake ce min wani gwamna daga cikin gwamnonin jihohin da ake fama da yan bindiga daɗin nan, wai ya je har tungan inda yan bindiga daɗin suke, ya je ya tattauna da su.
Tabda wai.
To idan har akwai mutane irin wannan wanda yake an san su ga su ɗauke da makamai, amma ba abin da aka iya musu, an ma san inda suke zaune.
Sosai kuwa. Ba a ɗau mataki a kansu ba.
Maimakon haka sai a koma ana bin mutanen da ba su da komai a hannu, kuma ma in a san kasan ne da mutunta dokokin ƙasar sun mafi abin nan su mahukunta din misali, amma kuma su ne ake ake musu nasu ake kashe su.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Mu muna ganin wani abin kunya ne ma abin nan mu shugabannin ƙasar nan.
Gaskiya ne.
Kuma kar su ɗauka cewa duniya ba ta gani abin da suke.
Lallai kam.
Abin duniya tana gani, tana sauraron abin da suke.
Na'am.
To kira mu a gare su shine dokokin da suka rubuta da hannun su din da suke su kiyaye wannan dokoki din.
Na'am.
Kuma su bi dokokin Allah ba, dokokin da su suka zayyana, to su kiyaye wannan dokoki din. A zauna lafiya.
Sosai kuwa. Gaskiya ne. To muna godiya sosai gafata malam, da fatan Da fatan Allah ta'ala ya yi sakayya da alkhairi.
Na'am. To mun gode mu ma, mun gode. To amu amu amu.
To masha Allah. To masu kallo dai, da fatan kuma kuna bibiye da mu a cikin wannan shiri da muke gabatar muku, wato shiri mai taken Free Zakzaki. To kuma kamar yadda aka ji dai mun tattauna da malaman mu guda biyu, wato Malam Abbara kenan da kuma Malam Ahmad Yashi, wanda da wannan ne insha Allahu za mu dan leƙa hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda kuma bayan mun ɗan numfasa insha Allahu za mu dawo mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Mazalum yake har abada, an kashe yaransa shida, an harbi idansa guda, ana ta kashe mabiya, har yau bai razana ba, sannu Zakzaki sannu uba. Mazalum yake har abada, an kashe yaransa shida, an harbi idansa guda, ana ta kashe mabiya, har yau bai razana ba, sannu Zakzaki sannu uba. Babun bi sai Allah, ya ilahi da kai na nufa, taimaka mini duk lamura, don isar ummun shurafa. Rabbi lamunce in je aikin yawmul arfa, mai da ni birni na Najaf, in yi tattaki da kafa.
Kulli amin ya Allah, ba za ka ƙi kai mini ba, ba za ka ƙi kai mini ba. Mazalum yake har abada, an kashe yaransa shida, an harbi idansa guda, ana ta kashe mabiya, har yau bai razana ba. Sannu Zakzaki, sannu uba. Allahumma salli ala Mustapha Sayyidul Bashari, Rabbi sa alayensa, mai so na su ya ci gari, kariyarka ga Maulana Zakzaki sahibu sabari, ka daɗawa umun shuhada, tabbata da yawan haƙuri, lafiya ka daɗa musu don martabar maginin Ka'aba, don isar maginin Ka'aba. Mazalum yake har abada, an kashe yaransa shida.
To masu kallon mu, barkan ku dai da kasancewa da mu a cikin wannan shiri naku mai albarka, wato shiri da muke gabatar muku mai taken Fararen Darare. Kuma muna dai ƙara mika ta'aziyyar mu ga dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya, musamman kuma mabiya mazhaba ta Ahlul Bait alaihi salam, musamman kuma 'yan uwa na Najeriya, na wannan abu da yake faru wanda ta ɓangaren hukuma kamar yadda muka gaya, wanda abu ne yake mai bakanta zuciya a matsayin suna 'yan ƙasa, ya zamto wannan abu na faruwa, kuma ba bana ba, ba bara ba, shekaru da daman gaske. Duk lokacin da 'yan uwa su so su gabatar da abubuwan su cikin nizami, cikin tsari, kuma a yi lafiya a tashi lafiya, to su ɓangaren hukuma ɗin sukan yi ƙoƙarin afka ma 'yan ƙasa. To duk da dai kamar yadda su malaman namu suka yi bayani, abin ba zai zama abin mamaki ba, sakamakon cewa hatta su iyayen gidan nasu ko kuma wanda suka ba su wannan kwangila ɗin, Allah ya matsa bakinsu, sun fito sun tona asirin abubuwan da ke faruwa. Da in su 'yan uwa ɗin sun faɗa, har akan yi ƙila tunanin cewa ko ya zama haka ko ba haka ba. To amma dai sai ya zamto gashi su kansu waɗanda suka ba da kwangila ɗin sun fito a kafafen yaɗa labarai sun bayyana cewa sun yi wannan ne, ma'ana afka ma 'yan uwa da suka yi a Zaria da abin da ya kama da haka, wani ƙoƙari ne da dama sun ba da kwangila ne domin ganin ƙarshen ko bayan harka ɗin da kuma tasirin Iran kamar yadda suka ambata, ma'ana a Afirka da kuma faɗin duniya baki ɗaya. To wannan kuma mun sani dama, Allah ƙalla dama wannan wani abu ne da yake sanannen abu. Su a har kullum duk wani lokacin da kaji an sami matsaloli, to wannan wani abu ne da yake dama ta ɓangaren su makiya ɗin. Su da 'yan uwa kamar yadda aka sani sun kasance masu nizami ne. Wannan kuma idan muka yi duba ga irin shi jagoran harkar musulunci ɗin wanda shi ke jagorantar al'amari ɗin, za mu ga cewa lalle za a fahimci cewa akwai nizami, akwai kuma tsari a yanayin tafiya ɗin. Kuma idan muka dubi ta harka ɗin, za mu ga wata aba ce wanda ba yau aka fara yin ta ba. Su kuma 'yan harkar musulunci ɗin nan ko 'yan harkar gwagwarmaya ɗin nan da suke yi ba yau suka fara ba. Su al'umman gari ɗin sun san su, sun kuma san halin da ake ciki. To insha Allah akwai gafata Malam Yakubu Yahaya kenan daga Katsina yana tare da mu. Na'am, assalamu alaikum gafata malam.
To ina zuwa, in an zo a kira, eh.
To na'am.
Na'am.
To gafata malam, insha Allah za mu so ya zamto an bayyana masu kallon mu abubuwan da suka faru musamman ta ɓangaren kunan Katsina da sauran wurare ma baki ɗaya. Na'am.
Haka.
To,
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, allahumma salli ala Muhammad wa ala baiti tayyibin at-tahirin.
Na'am.
To kaman dai sanin kowa ne cewa an gudanar da muzaharori na juyayin Ashura a duk faɗin duniya da ma ciki har da ƙasar nan da ake ce ma Najeriya. To amma mu sai muka yi rashin sa'a, muna rayuwa ƙarƙashin wata hukuma azzaluma da ta karɓo kwangila ga dukkan alamu daga wata ƙasa domin kashe mabiya Ahlul Baiti alaihi salam hususan, saboda tun tashin farko farkon waƙe nan su wayanda suka ba da kwangilar sun faɗa da bakin wajen su cewa su suka ba da kwangilan a kawar da malam da almajiransa da harkan da yake jagoranta.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Kuma har yanzu gwamnati ta kasa musanta wannan magana wadda kuma tana nan a dawwane.
Na'am.
To shine tun shekarun nan, musamman daga waƙiyan da aka yi a Zaria, suke ta ƙoƙari da hankoron ganin cewa sun kawar da wannan tasiri din. To yau abin da ya faru ci gaba ne da wannan abin da suka shirya na ganin cewa sun kawar da ita harka din, kuma sun tsaye da komi wanda ya shafi munasabobi na Ahlul Bait alaihi salam.
Sosai kuwa.
Mu ma nan dai mun samu namu rabo din, duk da dai ba mu kaɗai ba ne, wurare da yawa sun yi irin wannan, sun yi a Bauchi, sun yi a Gombe, sun yi a Illela, sun yi a Sokoto, sun yi a wurare daban-daban. To mu ma nan tun da safe ana ma shirin a fita, mutane masu zuwa kan hanya su sa su haɗu wurin sa sahu, kawai su suka dinga kama mutane maza da mata. Ba tare da tamyizi da tsoho da yaro da mace ba. Saboda haka yanzu haka muna da mutane kusan 30 a hannunsu.
Subhanallah.
To bayan kuma mun ga haka, muka ga alamun wannan, sai muka ce to shikenan, yanzu yan uwa duk inda suke su saka sahu a wata mahaɗa, su haɗu a wata mahaɗa. Muka ayyana mahaɗa kamar guda kusan bakwai. Kowace mahaɗa yan uwa su haɗu daidai wurin, su sa sahu, su taka na minti aƙalla 15.
Sosai kuwa.
Yi addu'a, su kama gabansu. Wannan kuma shine abin da aka yi. To wannan abin na jin shine ba su haushi cewa ya aka yi aka raba hankalinsu, tunda su sun tara ƙarfinsu suna ganin za a haɗu wuri ɗaya ne sai su ji daɗin yin ta'addanci. To sai aka yi musu wata hikiman da ba su zata ba. Sai aka zo aka yi muzaharar daga ɓangarora daban-daban haka. To wannan ana tashi, maimakon shikenan kuma tunda kowa ya kama gabansa, sai kawai suka zo nan inda nake, gidan da nake kwana da ake ce ma markaz. Suka zagaye, suka saka jami'an tsaron su, suka dinga harbo mana tear gas. Yana faɗuwa a cikin gida, ga yara jarirai, ga mata, ga sauransu. Sannan kuma suka dinga harbo shi a nan waje inda yan uwa suke. Amma alhamdulillahi al'ummar gari kusan ma iya cewa 80% su suka wato ainihin taimaka wajen abin na yan uwa sun yi ƙoƙari ba shakka, amma lalle mutane yan uwa al'ummar gari sun taimaka mana ƙwaran gaske, ba kaɗan ba. Ta inda ya zama na su mutanen gari su ne suka yi ta fama da su har Allah ta'ala ya tarwatsa su. To ina jin wannan abin yana daga cikin abubuwan da ya ba su haushi, don ba su yi tsammanin ita harkar ta samu karbuwa kamar yadda suke zato ba.
Gaskiya ne sosai kuwa.
To sai suka wayi gari yanzu sun ga cewa harka alhamdulillah Allah ya ƙarfafa ta.
Wannan haka yake.
Ta samu karbuwa, kuma mutane sun dinga zuwa daga unguwanni daga nesa, saboda suna jin labari. Za ka ga mutum kamar mutum uku akan babur sun taho kawai don su zo su kawo ɗauki.
Allah sarki.
Wayannan fa ba ma muna harkar nan da su ba ne, a'a, masu tausayawa ne wanda suke ganin zalunci karar ake yi.
Gaskiya ne sosai kuwa.
To suka yi harbe-harbe, yan uwa wanda suka da sauran yan uwa da sauran al'umma, musamman dai su yan uwa sun fi jin jiki game da abin da ya faru din, saboda sun harban mana mutane wajen guda 20 da ɗan kai wayanda suka raunata mana da shi tear gas ɗin nan. Wani ga kai, wani ga ƙirji, wani ga ciki, wani ga kafa, haka gashi nan dai, wani ga hannu. To alhamdulillahi kamun yamma dai da yawa an sallame su, wayanda suke dan jin jiki din ba su da yawa. Su ma insha Allah muna masu kyakkyawan fatan warkewa cikin sauri insha Allah.
Na'am. To
haka dai suka ce ba za su bar unguwar ba sai idan yan uwa sun bar wajen. Muka ce to ai nan gidanmu ne, in mun bar nan ina za mu? Sannan kuma galibin waɗanda suke wurin nan galibin su mutanen unguwar nan ne. Kuma suna kare da iyayensu ne da danginsu da gidajensu. Haka kawai an zo an rutsa su, kamun ku zo wurin nan ba kowa. Sai da kuka zo ne mutane suka zo, saboda suna ganin za a yi musu ta'addanci, ana harba musu tear gas cikin gidajensu.
Gaskiya ne.
So dai wannan tattaunawan da irin da kuma sa bakin dai haka haka aka samu aka warware. Suka kama gaban su, suka koma cikin wannan police station na cikin gari da kuma GRA. Wanda kuma bayan haka nan dai ba mu san kuma menene target ɗinsu ba, tunda akwai kishin kishin farkon al'amarin kamar za su zo da dare, amma sun nemi mota inda muke zaune don su rusa. Amma dai ba su samu daman haka din ba. To yanzu ba mu sani ba gada sun shikenan sun tafi sun janye baki ɗaya ko amma abin da muka fahimta kamar wani special duty ne, wasu aka zo da wasu mutane daga wani wuri suka haɗu da nan suke yin abin da suke yi.
Saboda mun ga sababbin fuskoki, sababbin motoci, sababbin kayan aikin da ba su a nan garin. Amma dai tun da masaukin ɗan sanda gidan sanda ne, saboda haka suka sauka wurin 'yan uwansu, suka yi haɗin gwiwa suka shigo mana.
Sosai kuwa.
Amma dai abin da muke gani kenan. Amma dai zuwa yanzu alhamdulillahi komi kusan ya lafa. Har ma mun samu mun ci gaba da zaman karatunmu da muke yi na juyayi.
To masha
Ma mun zauna insha Allah, kuma zaman mu zai ci gaba kamar yadda aka saba. Insha Allah.
To masha Allah. To gafarta malam, za mu so ya zamto kun yi kira ga su ɓangaren gwamnati din da kuma mutanen gari da har
Ba na ji sosai, ba na ji, sai ka ɗaga sauti, ba na ji.
Na'am, gafarta malam, muce da ƙarshe za mu so ya zamto kun yi kira ga su ɓangaren gwamnati din da 'yan uwa da ma mutan gari baki ɗaya.
Wallahi ba na ji sosai.
To ma na'am, muce za na'am.
Gwamnati ya kamata mu yi kira gare su akan cewa su fahimta cewa gaskiyar magana ƙarfi baya maganin imani.
Sosai kuwa.
Abin nan da muke imani ne, Addini muke, kuma muna da hujjoji da dalilan yin abin da muke.
Wannan haka yake.
In aka tambaye mu za mu nuna inda muka gani da inda wanda kuma sako ne na Allah da manzan ya aiko manzansa.
Sosai kuwa. Wannan haka yake.
Kuma gashi ba yana nufin abin da ba su sani ba ba haka ba ne.
Gaskiya.
Akwai abin da ba su sani ba, so su tambaye mu mu musu bayani.
Wannan haka yake.
Kuma su fahimci cewa ƙarfi baya maganin imani.
Sosai kuwa.
Sannan kuma yanzu dai kamar dai Katsina in suka ɗauki misali su auna da sauran wurare, za su ga cewa sun ƙara samun baƙin jini ne, ba farin jini suka samu ba. Yau dai a Katsina dai sun ƙara samun baƙin jini kashi 30% akalla. Dama dai mutane na korar da su, suna jin haushi saboda suna ganin cewa aikin da ya kamata, alƙawulan da aka yi musu ba wanda aka cika Sai kuma yanzu ana kashe masu addini.
Ba a cika ba, sosai kuwa. Subhanallah.
Tun mutane ba su fahimta ba, har ma yanzu mutane sun fara ganewa, saboda haka suna ganin cewa zalunci kawai ake yi.
Sosai kuwa.
Wato suna ƙara ma kansu yawan makiya, suna ƙara ma kansu baƙin jini, suna ƙara ma kansu wato ainihin rukushi a cikin al'umma, saboda ba farin jini suke idan sun harbe mu ko sun mana abin da suka yi mana, ba suna ƙara farin jini bane, baƙin jini suke ƙarawa.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
Kuma na san Katsina bata bambanta da sauran garuruwa ba, yadda suke baƙin jini ana haka suke baƙin jini a sauran wurare.
Sosai kuwa.
To wannan kenan kira dangane da ita hukuma, ya kamata su san wannan. Sannan abu na biyu, aikin hukuma shine ta ba mutane kariya da tsaro. Kuma har yau sun kasa ce mana ga laifin mu takamaimai wanda shine dalilin da yasa ake mana abin da ake mana.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya kamata su je ne inda ake kashe mutane. Bai kamata ya zama suna sasantawa da 'yan ta'adda masu kashe mutane, suna yanka mutane a cikin daji, suna kidnapping, suna kama mutane, sun talauta mutane, sun kakkarɓa kuɗaɗen mutane, sun tarwatsa garuruwa. Yanzu misali kamar jihar nan, akwai garuruwa sama da 60 yanzu ba kowa ciki, sun watsi a ɓangaren Batsari da ɓangaren irin Dan Musa da sauransu. Garuruwa sama da 60 aka ƙirga duk sun watse ba kowa.
Subhanallah.
Noma haram, kiwo haram, komi haram.
Ba
Amma kuma mutanen nan maimakon su je can su yi abin da ya kamata, sai su shigo nan suna addaban mutane, suna kama mata da yara, suna harbin ƙananan yara, suna kama mutane, suna rurrufewa.
Sosai kuwa. Subhanallah.
Ya kamata gwamnati ta yi aikin ta ne, security,
Gaskiya ne, sosai kuwa, su kawo tsaro a ƙasa ɗin.
Good governance su ne aikin gwamnati. Idan gwamnati ta rasa wannan aikin, to ba mata da hurumin da za a yi mata biyayya.
Gaskiya ne.
Su ba mutane kariya, su inganta tattalin arzikin mutane, su yi kyakkyawan gudanarwa, good governance, sannan kuma wato ainihin su ba mutane tsaro.
Lallai kam.
Idan gwamnati ta kasa ba mutane ɗaya daga cikin wayannan abubuwan guda huɗu, ta tashi daga gwamnati halastacciya wanda za a saurara ya mata biyayya.
Sosai kuwa.
Sannan kuma kar su manta, mutane fa sannan a hankali suna ganewa, suna idan suna ganin abin da muke yi zai kawo sauyi a cikin al'umma. To in ba a yi na addini ba fa, to na tuwo zai zo a yi sauyin tuwo fa. Kun ga Albashir fa inda ya karata daga tsadar biredi fa kawai ya zama mulkin shekara 30 an tumbuke cikin watanni.
Sosai kuwa, gaskiya.
Su ɗauki darasi daga wannan, da su Mubarak da su Tunisia, su Bin Ali da sauransu.
Gaskiya.
Ko kuma al'umma ya kamata su zama su ƙara buɗe idanunsu, su ƙara fahimtar cewa fa kusan alhamdulillahi mu ne garkuwansu. Yanzu da an kawar da mu, da yanzu an dira akan wata ƙungiya din kuma Wasu taron jama'a din, saboda addinin ne ake yaƙa ba tare da la'akari da wani ne ba, illa dai sun fara da mu ne saboda suna ganin mu muka fi tsauri.
sosai ma kuwa. Sosai kuwa.
Ko da mu ne za a haɗu, in aka kunna mana, in aka tsokane mu sai mu taru, sai a kunna ma ƙasar wuta ta wargaje. In an wargaza ƙasa, ina za mu? Ƙasar mu ce, ba inda za mu.
Gaskiya ne.
Ƙasar mu ce, muna da haƙƙin mu rayu kuma mai addini, mu bauta ma Allah yadda Allah ke so a cikin ƙasar mu wadda aka haife mu, aka haifi iyayenmu da kakanninmu.
Sosai kuwa. Sosai kuwa.
To ba za mu taɓa yarda a wargaza ƙasar nan ba. To kuma mu mun ga abin da muke kallo shine suna son mu biye masu ne, sai a wargaza ƙasa ɗin, sai su ji daɗin wargaza ƙasan su biya buƙatar su.
Dama hadafin su
Tunda dama suna kwangilan ƙasashen waje ne, siyasa ce kawai abun, ba wai an tsare masu wani abu ne ko an yi masu wani abu. Ya kamata mutane su fahimci wannan, su ƙara ba da goyon baya ga waɗanda ake zalunta.
Sosai kuwa. Gaskiya ne.
Lokacin da aka yi waƙi an Zariya, mutane wasu su riƙa yin walima, wasu su riƙa yin wato ainihin murna da jin daɗi. Amma yanzu sun ga cewa yanzu abin ba haka ba ne, saboda duk wani mai sana'a yanzu an karya shi, duk wani mai sayi da sayarwa ya durƙushe, duk wani mai ɗan kwangila ya durƙushe, duk wani ɗan kasuwa. Kwanan nan masu rufe bodoji, sun hana mutane shiga da fice. Saboda haka suna ƙara talauta ƙasan ne.
Sosai kuwa.
To ya kamata mutane su ga cewa mafitar su shine addini, kuma su goyi bayan addini, domin shine kawai zai sama musu mafita a rayuwarsu. Ko ba komai, ƙasar nan na tarihin addini, kuma ya kamata a ce addini ya dawo ya ɗauki matsayinsa.
Wannan haka yake.
Wannan kenan. Dangane da yan uwa kuma, a ƙara haƙuri, a ƙara juriya, a ƙara jajircewa. Hanya haka take, ba mu da wani zaɓi. Idan mutum ya ce ba zai fuskanci wa'annan matsalolin ba, abin da yake cewa ya yafi shiga aljanna, saboda haka shi ba sai ya shiga aljanna ba.
Gaskiya ne.
Idan mutum na kwaɗayin shiga aljanna, to sai Allah ya jaraba shi kamar yadda ya jarabi sahabbai da sauran bayan Allah, ya jarabci almajiran Shehu Usman Dan Fodiyo, ya jarabci almajiran Imam Khomeini, ya jarabci almajiran bayan Allah wurare daban-daban da suka taka rawa a Sudan da sauran wurare wurin tabbatar da addini. Yan uwa su ƙara jajirta, su koma zuwa ga Allah, su ƙara kaskantar da kai, su kama hanyar Imam Hussein da kyau da kyau, su ɗamfaru da Allah, su kyautata tsakaninsu da junansu, sannan kuma su riƙa magana da yawu guda. Wannan shi zai taimaka mana. Maganan haramtawa ko an haramta harka ko an haramta ayyukan da muke na al'amuran addini, wannan tatsuniya ne.
Tatsuniya ne.
Ba wani wanda ya sai haramta mana addinin mu.
Sosai ma kuwa.
Ba wanda ya isa, sai dai idan zai fito fili ya ce musuluncin Malam Zakzaky da almajiransa Najeriya ta haramta shi, doka ta haramta musuluncin Malam Zakzaky, a fito fili ne a faɗi wannan.
Gaskiya ne.
Ƙarara.
Sosai kuwa.
Ba a fake da IMN ba. IMN ma mu a wurin mu kaman wani haramtaccen suna ne.
Gaskiya ne.
Saboda su malam sun gaya mana cewa CIA da Mossad ne na Isra'ila suka kirkiri wannan IMN In ka ji an ce IMN, to daga ƙasashen waje ne.
Sosai kuwa.
Su gwamnati a nan wurin da 'yan sanda da sauran ma'aikatan wata abin da suke ce mana Shiite, Shiite, Muslim Shiite, known as Shiite.
Gaskiya ne.
Ko wani mai kama da haka. Shiite ke ce mana, amma in ka ji IMN, to daga waje ne, CIA ne suka fara.
Kuwa, gaskiya ne.
Da kuma su Mossad, saboda su biya buƙatar su, sun san cewa dama za a zo daidai nan, sai su yi amfani da wannan dama din. To ba wani ɗan uwa daga cikin wanda sunan shi dan IMN, babu. Malam bai taɓa kiran kansa dan IMN ba, kuma ba IMN ke jagoranta ba, yana jagoranta harkar musulunci ce ta yunkurin raye da musulunci a cikin al'umma, kuma abin da ake kenan shekara 40 da ta wuce har yau. To yana da kyau mutane su fahimci wannan, kuma yan uwa su guji kiran kansu da wannan ma sunan. Su guji kiran kansu da cewa su MIM ne, saboda ana fakewa da shi ana cuta ma musulunci da musulmi. Mu ba NIMM ba ne, mu musulmi ne yan gwagwarmaya, mabiya karantarwa gidan manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Illa iyaka. Su guji kiran kansu IMN.
Gaskiya ne.
Sam sam wannan sunan ba namu ba ne, an aro ne aka manna mana, yan jaridu suka ɗauka suka yayata.
Sosai kuwa, haka ne.
Suka iya liƙe mana kawai.
Gaskiya ne.
Shine aka yi amfani da shi yanzu aka yi abin da aka yi.
Sosai kuwa. To malam, muna godiya.
Wannan kenan.
To gabata malam, muna godiya sosai, da fatan Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi.
Ba na ji.
Na muna godiya sosai gafata malam, da fatan Allah ta'ala ya sa kayya da alkhairi. Na.
Allah ya taimaka.
To masha Allah. To muna godiya sosai masu kallo, da fatan dai kun kasance da mu a cikin wannan fira da kuma tattaunawa da muka yi da Malam Yakubu Yahaya kenan daga Katsina. Shi ma dai malam ya yi mana ko sun mana bayani, cikakken bayani dangane da abubuwan da suka faru a wannan Katsina kenan da sauran wurare baki ɗaya. To muna godiya sosai, kamar yadda dai su malam su bayyana cewa wannan daidai wani hadafi ne na kuma makiya. To insha Allah kuma muna ƙara baku haƙuri dai sakamakon Malam Sidi Munir, shi ma ba mu same shi ba, sannan To kamar yadda muka yi ta fafutan Malam Turmuzi shi ma daga Kaduna, to duk dai ba mu samu ba. To muna dai ba ku haƙuri da fatan za a yi mana afuwa. To insha Allah da wannan ne za mu leƙa hutu na ɗan gajeren lokaci, wanda idan muka dawo kuma za mu buɗe layi domin ku masu kallon mu, domin kuma ku ba da taku gudunmawa. Sai ku biyo mu kuma ku kasance tare da mu.
Mazalum yake har abada, an kashe yaransa shida, an harbi idansa guda, ana ta kashe mabiya, har yau bai razana ba. Sannu Zakzaki, sannu uba. Mazalum yake har abada, an kashe yaransa shida, an harbi idansa guda, ana ta kashe mabiya, har yau bai razana ba. Sannu Zakzaki, sannu uba. Babun bi sai Allah, ya ilahi da kai na nufa, taimaka mini duk lamura don isar ummun shurafa. Rabbi lamunce in je aikin yawmul arfa, mai da ni birini na Najaf in yi tattaki da kafa. Kulli amin ya Allah, ba za ka ƙi kai mini ba, ba za ka ƙi kai mini ba. Mazalum yake har abada, an kashe yaransa shida, an harbi idansa guda.